Jami'an Special JTF sun yi nasarar kama ɗan bindiga mai suna Abubakar Sa'idu a jihar Katsina. Ɗan bindigar ya bayyana cewa ana ba shi 5,000, 30,000 zuwa 50,000 cikin kuɗin fansar da suka karɓa.
Abubakar Sa'idu.
Abubakar Sa'idu.
Eh, Abubakar Sa'idu.
Ina so in tambaye ka.
To.
Wata tambaya da zan ma guda ɗaya.
Eh.
Ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Hunto Local Government, nake ƙarƙashin Commander Alhaji Ahmad Sarki.
Eh.
Na buge ka?
Baka buge ni ba.
Na zage ka?
Baka zage ni ba.
Abubakar.
Eh.
Zan maka tambayoyi domin ka gaya ma duniya halin da kake ciki, amma a cikin maganar da zamu yi da kai, ka ji tsoron Allah.
To. Eh. Tabbas haka
Ko me za ka faɗi, ka faɗi tsakaninka da Allah, dan Allah zai tada ni da kai ranar tashin kiyama.
Tabbas.
Abubakar, me sana'ar ka wacce na kama ka a kanta?
Sana'ar kidnapping da korar shanu.
Ka yi magana da ƙarfi.
Da kidnapping da korar shanu.
Kidnapping da korar shanu.
Eh.
Abubakar, kuna tare titi?
Eh, muna tare titi a Giwa. Kusa da Giwa, ƙaramar hukumar Giwa. Kusa da Maribai Yaka Wada.
Wane titi kuke tarewa?
Titin Huntuwa, tsakanin hanyar Katsina da hanyar Huntuwa.
Nan kuke tarewa?
Eh, nan muke tarewa.
Kukan samu kamar nawa?
Eh, muna samun 5,000, muna samun 50,000, wata ma rana motoci ba su tsayawa.
Wata rana ma motoci ba.
Eh.
Kamar bindigu nawa kuke amfani da su?
Eh, muna amfani da AK-47 bindiga huɗu.
Guda huɗu.
Eh.
Da waye da waye suke da bindigun?
Eh, akwai Alhaji Magaji, akwai Alhaji Weti, akwai Buhari ko? Akwai kuma Informer.
Waye informan ku?
Babalo.
Babalo shine informan ku?
Eh, ɗan ɗan Maje Haji ba.
Ɗan ɗan Maje Haji to.
Eh, sai Oga Idi. Idi Hajiya Tsahare. Eh, Alhaji Magaji.
Ɗago kanka.
Eh.
Ya Alhaji Magaji.
Eh.
To ina so in ma wata tambaya.
Eh.
Idan wanne gari ne, wanne yanki ne kuke zuwa a kidnapping?
Eh, muna zuwa yankin Giwa da yankin Yadi cikin garin Kidanda.
Cikin garin Kidanda.
Eh.
A yankin Giwa wanne ɓangaren kuka yi kidnapping?
Eh, muna yin kidnapping kudu da arewa.
Idan an gama kidnapping ɗin, an kai mutum an karɓi kuɗi, nawa ake baka?
Eh, ana ban 30,000, 50,000 wani lokaci. Wani lokaci kuma ma sai a ci kuɗin a hana mu.
Sai a ci kuɗin a hana ku, a ce za a yi mai da kuɗin?
Eh, za a ƙara kayan aiki.
Sai a ce muku za a ƙara kayan aiki.
Eh.
Waye uban daba ku, wacce daba kuke kai mutanen?
To, ana kai ta daba Buhari.
Buharin Yadi?
Eh, oga na kai su can. Mu kuma yara ba ruwanmu.
Ba ku zuwa can?
Eh, daga zuwa na wata 2 ne na je na yo gurin su da ƴan uwana ƴan karkara suka dawo, to ni ma sai na shigo mota na dawo.
To yanzu ƴan uwanka ƴan karkara waɗanda kuke kidnapping da waye da waye a gari?
Eh, to akwai dai Umaru, ai ba, akwai Umaru, akwai Idi, akwai Babalo Maje Haji.
Umar ɓarawo ne?
Eh, ɓarawo ne. Yana bi.
Gurgu, kana da wani yaro, kuna da wani oga ne bayan Buharin Daji?
Eh, akwai wani Kashalla Gurgu.
Kacalla Gurgu.
Eh.
Shi ma mai gidanku ne?
Eh, mai gida ne.
To wannan maganganun da ka faɗi, ka faɗi tsakaninka da Allah?
Tsakanina ga Allah, in samu inda rabon a fita, in kuma ba rabo shi kenan.
Idan da rabon ka fita, ko ba rabon ka fita shi kenan.
Eh, Allah ya fitar da mu.
To yanzu wacce ladama ka yi?
Na yi nadama a nan gurin Eh.
Ta tsaya.
Ladamar me ka yi?
Na yi ladama.
Ba za ka ƙara ba ko za ka ci gaba da yin wannan?
Har abada abadiya. Abu ɗaya ne dama ya cuce ni, shaye-shaye ne. Ina shan shalasha, ina shan hwari da sigari.
Wa ke sayar ma?
Ogason.
Ogason.
Ƙaramar hukuma. Katsina, Gangara, Nasarawa.
To abin da nake so in gaya maka, in tambaye ka.
Eh.
Kana ji?
Eh.
In kun tara hanya mota ba ta tsaya ba.
Eh.
Akwai wani abu da kuke wa motar?
Eh, manyan ke harban masu taya.
Muna addu'ar Allah ya ci gaba da tona musu asiri, a dinga kama su a kowane lokaci. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasarmu Najeriya.